Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Ina masu harkar crypto, musamman masu mining na wannan network ɗin da ake kira Pi Network. To yau fa Sarkin Waƙa ya magantu akan wannan al'amari. Sarkin Waƙan ya yi kuma wani ƙalubale da ya jefa a kansa zuwa ga waɗanda suke yin mining na wannan Pi Network ɗin. Domin dai ya ce idan fa har wannan al'amari ya zama gaskiya, to haƙiƙa ya zama mara wayo. Wato abin nufi a kira shi mara wayo. Idan ko wannan abun wahalar banza ce da ƙaryar wofi, to haƙiƙa ya kamata a sama waɗanda suke wannan harka gadaje a Dawanau, wato gidan mahaukata. Duk da ya ce kar fa a ga laifinsa kan wannan ƙalubale da ya harba. Domin dai ya ce a koda yaushe al'amarin yana bashi mamaki, yana kuma bashi ta'ajibi. Yadda Naziru Sarkin Waƙan ya buga misali da wani wanda yake yanke masa farce, wato dai mai yankan farcen nan yana da wani dogon buri wanda ya ce yana da Pi Network kusan guda 2000 a cikin wayarsa, wanda kowane Pi Network guda ɗaya aƙalla ya kai kuɗin Najeriya naira miliyan 300 da wani abu. Wanda Nazirin a lissafin da yi magana ne na cewa mutumin da yake yanke mai farcen biloniya ne, amma kuma sai gashi ya bige da yankan farce. Shin wannan ba taɓin hankali ba ne? Mutumin da yake neman naira 50, 100, 200, 500 wato a rana da zai kai abin da zai kai na baki na salati, amma kuma can yana wani buri wato na ɗaukan kansa wani shahararren mai kuɗi wanda zai gogayya da masu kuɗin da suke ma Najeriya ko Afirka. Hakika wannan abu a wajen Naziru wani al'amari ne na almara. Ba yau dai Naziru ya saba sukan harkar ta cryptocurrency ba, amma dai ku ci gaba da bibiyan mu. Naziru Sarkin Waƙan dai ya yi bidiyo ne mai minti 3 da 'yan daƙiƙai, yadda ya yi bayanansa dalla-dalla cikin yanayin raha da dariya da kuma ƙoƙarin nishaɗantarwa. Amma dai a fakaice saƙo ne yake aikawa ga waɗanda suke mining na Pi Network ɗin, domin fa su ankara su san cewa fa annabi ya faku. Hakika kamar koyau mun ga gidan jaridan nan na BBC Hausa da suka tashi sun yi wani ɗan takaitaccen rubutu da cewa da fatan masu mining na Pi Network sun tashi lafiya. Wanda nan take cikin wanda yake ta ƙoƙarin tallata wannan al'amari a kafafen sadarwa, wato wanda aka fi sani da Datti a Salafi, muka ga yayi comment a section na BBC Hausa yana cewa BBC kenan, alamar dai akwai magana amma ba zai furta yanzu ba, domin dai ji yake tamkar BBC tsokanar su take su masu wato yin ƙoƙarin yin mining na wannan Pi Network ɗin. Da yawa daga cikin waɗanda suke wannan abu wasu na ɗauka cewa wato dai su fa billionaires ne, domin kowa na iya ayyana burin da yake da shi na siye kadarorin Najeriya, na siyan motoci na kece raini, na gina gidaje na kece raini. Bururrukan dai abin ya wuce tunanin mai tunani, wanda suke jiran wato harkar Pi Network ta fashe domin dai su ba mara kunya. Har yanzu dai ana jira ta fashe ɗin, amma fa ba ta fashe ba, ko ba so ɗaya ba an sha sa rana amma tana kin fashewa ɗin. Hakan ne dai wasu suke ganin cewa ya kamata mutanen su ankara su kuma gane cewa wannan batu ba fa gaskiya ba ne, domin dai masu jiran suna cewa haƙiƙa sun gaji da gafara sa alhalin ba su ga ƙaho ba. Harkar Pi Network shin gaskiya ne ko kuma dai akwai wani abu a ƙarƙashin ƙasa? A can baya idan ba za ku manta ba, Naziru Sarkin Waƙa ya taɓa fitowa lokacin ana tsaka da yin harkar crypto, ya yi magana akan cryptocurrency, yadda shi nan ma dai ya nuna bai da imani da yarda da amincewa da wannan harka, domin wayannan lambobi da ake ba mutane shi fa bai gamsuwa da su, domin gani yake lambobi ne kawai ake kuma karɓar kuɗaɗen mutane a basu wanda ba su da wani dalili. Don haka shi yake gani a nashi lissafin shi fa arziki ko magana ta kuɗi ya ga ya danne kuɗin ya ce a ɗakinsa ko a kan filansa ko ƙarƙashin katifarsa, shi ne ya san yana da kuɗi. Naziru Sarkin Waƙan ya ƙara da cewa shi fa dole ce ma fa ta sa yake kai kuɗi banki saboda yanayi na rayuwa. Amma dai maganar wani batu na kasa kaza ka samu kaza ba tare da kayi gumi ko ka sha wahala ba.
Hakika wannan al'amari almara ce, ba kuma zai taɓa zama gaskiya ba. Don haka ya kamata matasanmu su ankara su kuma farga, su nemi na kansu bil haƙƙi da gaskiya har su cimma muradansu, ba su dage akan wani abu da za a ce wai da wayar ka kana ɗaki kawai kana taɓa wani abu yana juyawa ana baka wani adadi na Pi Network kuma kai tunanin za ka zama biloniya. Hakika idan har abin nan ya tabbata gaskiya, to mu kanmu mun tabbata marasa wayo. Idan ko abin nan ya tabbata ƙarya ne, yaudara ce, amfani ake da mu, to haƙiƙa dukkan wanda ya wannan harka ta Pi Network ya kamata a sama mai gado a Dawanau, domin ya fita daga cikin hayyacinsa, bai ma iya fahimtar ko kuma rarrabe abin da yake zahiri da kuma baɗini ba. Wato dai wannan al'amari ƙalubale ne kai tsaye ga su 'yan Pi Network da Naziru Sarkin Waƙa ya harba. Za mu saka muku bidiyon da shi Naziru ya yi wannan magana na minti 3, da fatan dai za ku bibiye mu daga farkon wannan batu har zuwa ƙarshen shi don ku ga abin da ya turewa buzu naɗi. Wasu dai sun ce wahala ce. Mu kanmu insha Allahu muna da sharhi da ta'aliki na musamman akan abin da ya shafi cryptocurrency ga baki ɗaya da shi kansa Pi Network, domin jama'a su fahimci abin daki-daki. Domin in za ka shiga harkar, ka shiga da iliminka, kar ka shiga idanunka a rufe a ci gaba da janka da igiyayen zato. Abin nufi, kar ka yarda a jaka da igiyar zato na kaza da kaza. In za ka shiga, shiga bil haƙƙi da gaskiya, ka fahimci abin kuma ka san me kake a ciki. Domin da yawa mutanenmu, musamman matasa, sukan shiga harkar a makance ba tare da suna da ilimin abin ba. Rashin ilimin abin kuwa shi zai sa ka ta tafiya akan zato wanda yau gobe ba za ka fahimci inda ka dosa ba.